Wannan bai hannunka.
Ranka daɗe, wai cayi mu sai ko.
Good. Da farko ina son gargaɗe ku akan wasu abubuwa. Kar ku manta, amana kuka ɗauka kan ku shiga aikin nan, sai da kuka yi rantsuwa akan za ku kare 'yanci da haƙƙi na mai gaskiya a cikin ƙasar nan. Ina ruwanka da karɓar kuɗi wurin mutum? Laifin me kai?
Babur ɗin abokina ne na ara, ashe ba namba. Ni kuma na je asibiti na dawo, shine suka tare ni a nan. Ni kuma ban san babu namba a ciki. Ne suka kama ni.
Ina so ku san cewa ko Allah baya kama mutum da laifin da bai san da shi. A gane? Irin wannan kamata ya tunda ya gaya muku cewa bai san mashin ɗin nan ba lamba ba. Sai ku ji mai gargaɗi, ku ja mai kunne, amma ba wai karɓi kuɗi gurin sa. Kun gane ko? Kai kuma ya kamata kai ma ka kiyaye. A gane? Kamata a ce in za ka karɓa abu sai ka duba ka tabbatar da cewa abin nan sahihi ne, ba wata matsala ta tare da shi kan karɓa. Ba shi kuɗinsa.
Ya fita.
Ina ya je? Dan ina neman shi in kashe shi.
Ka kashe don Allah, ka yi haƙuri.
Ba zan yi haƙurin ba.
Dai ba za ka haƙura ba, ka kashe.
Kina nufin kin fi son mijinki akan ranki? Ashe kina so.
Me yasa za ka
Kin san ita jarabawa soyayya yadda take. Ah! Kike da kuma abinci da yunwa nake ji yanzu.
Allah, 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 ta kaɗa.
Hai.
Me zan ma?
Abinci zaki ɗauko min, yunwa nake ji.
Yes, sir.
Ya aka yi, madam?
Wallahi ban yi tunanin za ka zo ba. Amma ka san wani abu, kana tsayuwa da mashin ɗin nan naka, kawai na ji a jikina kai ne.
Haba Farida. Wai ya za a ce kamar ki a ce min yi alkawarin zan zo wurinki in saba? Ai kin san ba zai taɓa yiwuwa ba, irin san da nake miki ai ba zai sa saba miki ba. To ya aka yi?
Lafiya kalau, ya gida, ya harkokin ne?
Lafiya ƙalau wallahi. Sai kin ƙara kyau wallahi.
Haba. Kike da wata magana kai ban ce maka kayan kai ba za ka ce
Me yasa nake son ki wallahi ko
Da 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 da.
Haba.
La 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 la.
Ya, jima da Allah. Ya, excuse me da Allah, da Allah alamun ita minti 2. Ya jima.
Wai kai dan Allah dan annabi wani irin mayan mutum ne kai? Na gaya maka ba na son ka, ba na son ka, ka takura ma rayuwa ka ƙyale ni mana. Ha? Ai ba ni kaɗai bace ya mace, ka je ka samu an su mana.
Yo dama wannan ai ni ne nake son ki, ai na sani. Kin gane? Ba ruwana da kina so na kowa, ni dai ina son ki. Saboda kawai ki zo mu yi magana minti 2, 2 minutes kawai na gama da ke in ware.
Malam, in dai ba zuciyar kare ba ne da kai, ya kamata ka bar wurin nan. Wai mace ta riƙa kaware kaware ka tsaya kana wani sai ka ce baka da zuciya, ka in ni na tafiya zan yi wallahi.
Ai, ai, jimana, jimana. Kar ka sa baki fa. Ita dan dai akwai so tsakanin da nake raga mata, wallahi. Kai kana yawan kaji ma tana wani surutu, kai ma za ka zo kana yi dan kowa san da garin nan. Ke kuma ki iya bakin ki. Amma ni ba haka nake ba wallahi. Yawwa. Ni akwai sara kuma akwai suka akwai sassaƙa wallahi.
Next time ba ji.
Gaskiya in dai haka ne, in dai irin wannan suka zuwa wuri, gaskiya ni zan nemi.
Baka ji abin da nake gama? Wallahi tallahi mutumin nan kullum ya zo sai na wulaƙanta shi, amma saboda shi ma ya ne zuciyar shi kare ya ci, kullum sai ya zo ƙofar gidan nan namu.
Shikenan, rabu da shi. Ba wani abu. Magana ya wuce kawai. Tunda dai na san ni zan ɗauke kin Allah ya da gidan.
Ai ke kika yi laifi, kika tashi kika makale a wata ƙasar, business na tafiya a nan. Can ma wata duniyar na sama mana.
Na gode yar uwa.
To shi yasa nake so ga ke ma mun jawo ki an haɗe. Mu faɗi tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Insha Allah. Shi yasa nake alfahari da ke. Ai ni ma ina alfahari da ke. Saboda haka yanzu kin zama ƴan gurgudu. Muna nan kaf da kaf. Allah zai ba mu sa'a. Ya sai mun yi waya. Na gode. Sai mun yi waya. Sauran bayani ai sai a waya. Ba zai yi a nan ba.
Wayo Allah na, wayo Allah na, wayo ƙafata. Wayo Allah na, wayo. Wayo Allah na.
Baiwa Allah. Lafiya kuwa?
Mai mashin ne ya kada ni.
Subhanallah, ina mai mashin ne yake?
Ya gudu.
Ka ji irin.
Wayo Allah ciki na wayo.
Ya haƙuri ta ji, ya haƙuri, ina yake miki ciwo ne?
Ciki na dan Allah ma ka kama mun ciwo yake yi.
Wallahi haƙuri ba zan iya ba wallahi.
An kama mun abata dan Allah ka.
Ya kamata ki san cewa ni ba muharramin ki ba ne.
Wayo abata.
Tafiya zaki ne?
Me ka gani kake tambaya ta zan tafiya?
Na ɗauka zaki.
Au, wannan adakar? Allah sarki, yaro yaro ne dai. Wato wannan adakar kuɗi ne. Naira na gugan naira har miliyan 8 a ciki. Zan aika su banki ne yanzu. Za a zuba ma akawunt ɗina.
To wai ni ina kike samun kuɗi haka ne? Me kina ta ajiye a banki?
Ina ruwanka da inda nake samun kuɗi, Ali? Kai, ka manta da kirari na ne Ali? Tun kana ɗan kankani ba ake mini. Mace ne kamar maza kwari ne babu. Kwarin ma na gaya jama'a cewar kwanan nan zan fita ƙasar Turai. Zan je za a dasa kwarin shi kan shi. Ni ɗin nan 'yar kasuwa ce cikakkiya. Duk abin da ka sani ba abin da bana siyarwa. Ina sai da gidaje, ina sai da motoci, ina sai da zannuwa, ina yawo ƙasashen duniya. Ba abin da bana siyarwa, duk wani abu da ka sani ba abin da bana siyarwa.
To, kuma yanzu wannan katin da suke zaune a gidan nan, ke kina ganin zaman su a gidan nan kamar akwai ɗan illa bai kamata ba ai ko?
Ina ruwanka da su? Ina ruwanka da wayannan karti? Akwai amfanin da suke mini. Ka san ni ina da 'yan sa ido, ina da makiya a garin nan. Idan ba da irin waɗannan ba, ka fahimta, sai a dinga kamun reni a gari. Ai suna da amfani wayannan kartin, wata ran za ka ga amfanin su.
Haka dai Umma. To akwai wata tambaya kuma.
Kai da Allah dakata dakata. Sai ka ce wani ɗan jarida? Ko dan kana ɗan sanda?
Ah to Umma, amma kin san matsayina na ɗan sanda kin san mu haka ne ce ɗin me ke kukan yawaita tambayoyi.
Ka zo ka bincike ni ne ni mahaifiyarka?
Ke na zo yi ba kuma nan zo bincika baba ta kuma ai al'amari ya lalace ke.
Ai shi ne Haji Ali na bincike.
Wani al'amari ya lalace.
To ka gani kace za ka bincike ne ka binciko wani abin da ba za ka iya bacci ba. Shi yasa to ba komai za ka koma? To a da lafiya inda buƙatar kuɗi dai a yi magana zan dinga bayarwa.
To Umma.
A huta lafiya. Haji Ali manyan ƙasa. A gaida su inspector general ɗin duka a gaishe su.
Bilal, zan so kai na'am da abin da zan gaya maka. Bilal, zuciyata ta kasa samun sukuni. Tunanina da hangena duk sun tattara ga baki ɗaya. Zuciyata ta kama da wani sarƙe wanda babu mai iya cire shi in ba kai ba.
Ban fuskanci inda kika dosa ba, ballantana har raka ki.
Bilal, inda na fuskanta, ina son ka, kuma so na hakika shine na aure.
Wato ke yanzu kina tunanin cewa soyayya za ta iya shiga tsakanina da ke?
Me zai hana kuma me dalili?
Ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda akwai takun saƙa tsakanina da yayanki. Kuma bayan haka akwai yarinyar da na yi wa alƙawarin aure, kuma babu makawa ita zan aura.
Haba Bilal, ka tausaya ma rayuwata, na shiga wani hali wanda ba zan iya fidda kaina ba.
Ki haƙuri.
Wai kai dan Allah dan Annabi, wai in tambaye ka.
Eh, ina jin kin baki ansa.
Kaga, na ce ba na son ka, ba na son mai son ka, kai ni fa maƙiyar ka ce nan ba ɗaya in baka sani ba, kai ni fa hanyar da ka bi, inda hali fa ba zan bi ta ba.
Allah.
Eh.
To, daga yau sai ki ringa shiga gidan naku ta sama kenan, tun daga ni na biyo hanyar ƙofar gidan naku. Kin gane? Ko ki mun wata kalma ta soyayya kan wanda za ta samu relief a zuciya. Allah. Ba zan tashi fuska.
Kai zan wa kalmar soyayya?
Eh wallahi sai kin furta mun wata kalma ta soyayya da za ta samu relief a zuciya Allah.
To billahi wallahi baka isa ba.
Ko ke ban isa ba? Ni ko na isa billahi lazi na rantse da sarkin da ke busa numfashi. Ba in ba na isa ba shege nake. Eh wannan bai mun ma to shikenan. Wala. Yeah.
Ya wai sai ka ce mai zuciyar kare. Wannan yarinyar kullum sai ta gaya ma ɗaya biyu uku ya fi so 10 ka rabu da ita, sai ka ce ita kadai ce a gari. Da Allah ka ware yanzu ka ware.
A ka gama ba Allah. Wanda ya raga mun ya ki Allah a bar gurin nan wallahi. Billahi lazi ka bar gurin nan in ba ka ba sai na buɗe ka wallahi.
Zan dawo da yamma.
Mashin ɗinka fa.
A zan zo da yamman ɗauka.
Ba ƙaryan banza. Allah in ba na sai na taya wannan gayan ba shege nake. Kin gane? Ki gaya mun kawai ta kalmar za su sani relief a zuciya. Ba ji next time ko banza dai ai na firgita wancan gawan ko.
Usman, abin da ya sa na kira ka.
To Khadija, ina jin.
Wata matsala ce take tare da ni. Ka san ina son abokinka Nazir. Na yi na yi yanda zan yi in shawo. Shi ya sanya na aika na ce ka zo saboda kai ina ga za ka san mafita.
To Khadija, in ba abinki ba, kin taɓa ganin inda aka cusa mutum abin da baya cikin ra'ayi ne? Eh?
Duk da haka na Usman, ka san ina son Nazir. Kai za ka iya zuwa ka same shi saboda abokinka ne, kai mashi magana game da ni.
To Khadija, gaskiya ni a wannan al'amari na ba ni da abin da zan iya cewa.
Amma Usman, da na san haka za ka ce mani, da ban kira ka ba gaskiya.
To yanzu Khadija, fi sabilillahi duk wata kissa da wata kisisina da iya magana irin naku na mata, ba ki da yadda za ki iya kimi wanda za ki iya shawo hankalin shi.
Babu abin da ban mana ba, babu abin da ban mashi ba, wanda dai zai gane ni ina son shi amma bai gane ba. Shi yasa ni kira ka, amma tunda baka da wani abin nan sai an jima.
Asiri ya tono. Kun gane? Alaikum salam. Haji Ali. Yaya Haji Ali? An zo to ka ba mu guri ko? Ba mu waje, ba mu waje, ba mu waje. Haji Ali ya zo. Haji Ali tsona.
Gaskiya ni ban ga amfanin tara wa'annan kantin a cikin gidan nan ba. Me suke yi a nan?
Kai Ali, wa'annan yara suna da amfani a gona. Saboda ka san halin duniya mutane sun tsane sun sami ido dole.
Umma, gaskiyar magana ita ce, ya kamata ki dinga sara kina duba bakin gatari.
Ai wannan ba mutunci ki ba ne. In za ki duba mutunci da daraja da martaba, bai kamata a ce suna zubar da ba. Lafiya?
Ha, wai na son gyara rawani na.
A dan kwali dai ko?
Eh, dan kwali, dan kwali. Good boy.
Ya wai?
Eh?
Ya wai?
Sai mama.
Ba komai mamaki, komai ba komai ba ne.
Gadon arsin ɗin na ramin kura sai an taɓa bango da suna wajen ƙarfi. Kaso babban girki ko an ci ka siya shawa.
Wallahi Allah. Zan huta.
Je kawai ki je ki kwanta ki huta kawai. Gama! Makon sawa sawa. Amma sai mama.
Kuma shi fara
A'a, Fadila. To ai na yi ƙoƙari ma da na zo yau din. Dan duk wanda ya zo ƙofar gidanku a zara wuka a ce za a yanke shi kuma dawowa. Ai kin ga yana wasa da rayuwarsa.
To ka san dama abban mu bai sani ba ne, amma yanzu na riga na sanar da shi. Kuma ya ce zai ɗau mataki a kan shi.
Kin san akan tauna tsakuwa domin aya ta zo. Amma ke yanzu mutum ya zara wuka wa dole ka sa kai ba.
Wannan haka yake. Kai, amma yunwa.
Amma jiran da zai sake zuwa nan. Ai sai dai a buga.
Eh, tau arna ana ta soyewa. Ni waye da ni za a soye wallahi.
Wannan wani irin wulaƙanci ne zaka zo ka same mu muna zaune ka rinka buso mana wani sigari? An gaya maka mu muna shan taba ne?
A ba da Allah. Ni yarin da ke sha sai da su duk kuma duk kuna sha kin gani. Eh, a dan jaba ne.
Ba zan iya sha ba.
A ba da Allah.
Saboda da ba na sha, saboda kai kuma ba zan fara sha ba.
Ok, ba za ka sha saboda ni ba.